Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon darasi wanda muke so mu fara tattaɓa Best Flash Tool. Wannan san da yawan injiniyoyi muna da Best Flash Tool, sai dai duk wanda ka ga dai wata mota tana nan kurkura ko kuma tana nan trailer, kowace da iya kayan da za ta iya ɗauka. To kowace kaya iya kayan da za ta iya ɗauka, in dai ba son ake bodin ta yage ba, za a iya ɗora mata. Da so samu ne a azama kayan da dai ba su zamanto cewa sun iya su karya body ɗin wayan ba, body ɗin motar ba. To wannan dai misali ne nake so in yi domin a gane abin da nake nihi. Misali wannan dai mun san cewa ita ce Best Flash Tool, wadda idan muka dawo nan sai in ce to a yanzu zan yi extract ɗin Best Flash Tool kamar yadda muke extract ɗin kowane tool. Ita ma Best Flash Tool a haka za mu je mu yi extract ɗinta kamar haka. Dan haka zan je in danna extract file. Da haka zan danna ba tare da ɓata lokaci ba. Zan je in danna in ce yes to all. To amma sai dai an ɗan samu cakwakiya ɗazun nan, akwai wani file da na ɗaura, sakamakon daga inda na ɗauko shi sai a hankali. To shine wannan ɗin. Da haka asalin file ɗin shine wannan mai BFT, shine Best Flash Tool Setup mai B1.7, saboda su tun lokacin da suka tahi ba su sake wani update ba, sakamakon mutane ko ƙi ku saya license. Yawwa, yanzu ka gan shi nan, zan zo in kwafo shi. To wannan dai shi ɗin ne wanda idan kun ka lura ɗazu a cikin group ɗinmu na Telegram, a darasin da muka yi na sahi, na sa wani file kuma na koma na goge shi, wanda daga ciki Injiniya Saminu da ke ƙasar Nijar a Sabon Mashi har ya riga ya ɗaukai. Bayan ya ɗaukai na ma nake lura, sannan na cire ni maido wannan. Da haka zan zo in yi extracting kamar yadda aka saba. Bayan na yi extracting, zan zo in danna WinRAR kamar haka. Bayan na danna WinRAR, kamar dai da muka saba dai, ba wani bambanci. Duk wani tool da zaka je ka extracting dai, haka zaka je ka extracting ɗin tool ɗin. Kaga wannan zai baka alamar USB ne, sai ka danna ma yes to all. To ga tool ɗina nan, da haka zan dawo akan tool ɗina kamar haka. A yanda na dawo akan tool ɗin kamar yadda kake gani kamar haka ɗin nan, me zan danna? Sai in danna BFT ɗin nan setup. To idan na danna setup, abinda dai zai iya bani kamar yadda muka sani shine alamun zai je ya yi installing ɗin kanshi. Da haka zan bashi dama, zan ce mai to ɗan jira, zai shiga. A haka zaka ɗan baya wani ɗan lokaci wanda zai iya hawa kan kwamfuta kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda ke gani, a haka ya riga ya hayo akan kwamfuta na. Kamar yadda ka san kayi a haka ɗin ne ni ma zan yi, amma sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce ka sani dangane da flash tool. Kamar yadda muka sani, duk wani abu da ka sani na kuɗi wanda za a cewa yau za ka biya kuɗin ka ne, to ina ganin zai yi inganci bisa ga abin da za a cewa za a yi masa sadaka ne. A duk lokacin da ka buɗe huska ta Best Flash Tool, wannan huska ita za ka gani. Na san ka sha ganin wannan huska wadda wannan ɗan rubutun yana bambami na Best Flash Tool, sannan na an rubuta system ID, na biyu an rubuta username, na uku an rubuta password, sannan an baka alama good, sannan an yi alama nan an rubuta maka buy now, sannan nan aka ce maka ga alama wasu, nan ga alama Facebook, sai aka ce login. To yawanci da daman mu idan muka zo, abin da za mu fari a nan, ba wani abu da za mu tsaya mai lazari a kai ne, shine za mu danna login tool ya buɗe ko. To kayan mu kai dai wannan wajen, tun daidai mun san za mu danna tool ɗin kuma muna danna zai buɗe ba tare matsala kuma ba tare mun biya ko sisi ba, domin tool ɗin kyauta ne. Amma ka sani rabi ne a kyauta. Abin da nake nihi rabi ne a kyauta, shi wannan tool an ba kama a cikin kashi 100 an ce maka to 50 kyauta ne, 50 kuma sai ka saya. Amma ba za ka gane wannan mutum da baka taɓa sayi ba, amma bari mu bambance domin ka gane. Ina tunanin wannan system ID da kake gani wasu lambobi ne waɗanda kwamfutar ka take haɗa su tsakanin kwamfutan ka da motherboard da CPU, su suke iya haɗa waɗannan lambobin. Yanzu da a ce kana da kwamfuta guda biyu, sai ya zamanto cewa da misali a ce kwamfuta biyu kake aiki da su, sai ka installing ɗin Best Flash Tool, to hardware ID ɗin da zaka samu a nan to zai zamanto cewa yana da bambanci da hardware ID ɗin da zaka samu a ɗayan kwamfuta naka, saboda wannan wasu lambobi ne waɗanda kwamfutar take haɗuwa tsakanin CPU da su RAMs da dai motherboard, su suke haɗa waɗannan. Yanzu mu ƙaddara a ce cewa nan inda kaga an sa trial user, nan inda aka ce username sai aka ce trial user. Misali, duk da dai ba ma jin cikakken turanci, amma duk abin da aka ce username, ma'ana sunan mai amfani. To a na gaba sai an ce kuma trial user, ma'ana shi wannan mai amfani yana amfani da wannan abu ne a matsayin ya gwada. Kamar yadda muka sani cewa idan muka duba darasin da malamin mu Malam Zako, ma'ana malamin gida, ya a ɗazun nan, ya yi bayani akan cewa shi wannan website ɗin wanda za ka iya aikin AI da shi, To yana da ɓangaren trial, amma da so samu ka saya credit. To idan muka ɗauki wannan magana, idan ka dawo nan inda aka ce username, sai aka ce trial user. To a yayin da ka danna login, ka ce kai yanzu ba za ka biya ba, za ka riƙa amfani da shi a haka, duk da yake dai duk gaba ɗaya kusan 80% ɗin haka muke. To ka sani cewa kana na a tsarin cewa kai trial ne, ma'ana kana a tsarin cewa kai gwadawa ne kake. Sannan sai wannan password. Kamar yadda muka sani, duk wani tool a yayin da ka je kai username, kana da password. To amma wannan sai an ka aji sunanka a matsayin trial user, sannan kuma sai aka baka password. To kai ba za ka tsaya kai tunanin, shin wannan sunan da ke kan trial user da wannan password ba kai ka yi shi ba, shin daga ina ya samo asali? Wannan sunan ya samo asali musamman a yanayin yadda database ɗin Best Flash Tool take, tana iya aje bayanai tare da ɗaukar bayananka. Misali, kamar yadda nace, idan kana da kwamfuta guda biyu, to za ka iya waccan kwamfutar za ka ga system ID ɗinta daban, ita ma wannan system ID ɗinta daban. Yanzu a duk lokacin da kake so, kai kana so ne ka biya kuɗi, kai kana so ne ka riƙa samun feature premium, ba irin waɗannan na basic ba, to kana da damar da za ka iya zakwa nan sai ka ce "Buy now". To a yanda ka danna "Buy now" nan, zai kai ka ga dangadan ne ta hanyar WhatsApp account nasu, wanda a wannan WhatsApp account nasu kana dai gani, kahin ma in ce komai, su sun riga sun aje bayanin da zai iya zo musu, wanda kana danna dai zai zo sako ya same su da cewa "I want to buy Best Flash Tool by Boss V". Ma'ana dai sun riga sun rubuta bayanin da zai iya zo musu da zaran ka danna, ko da a ce baka iya Turanci ba, wannan abun zai zo musu wanda zai ce musu, "To fa ni ina son ne in saya Best Flash Tool." Na san da damar ɗalibai wasu suna tunanin cewa Best Flash Tool tool ne wanda yake kamar babu mai shi ko kuma kyauta ne. To ka sani, kamar da nace, 50-50 ne. Za a baka 50 ka aiki da su, 50 kuma sai ka saya. Amma ba za ka gane wannan ba sai wanda ya riga saya zai maka bayanin wannan. To idan ka zo nan, ni da yake ina amfani da WhatsApp ɗina akan kwamfuta, ka danna zai buɗe maka WhatsApp ɗinsu direct, wanda idan ka duba wannan kalmar ɗin "I want to buy Best Flash Tool", su suka rubuta ta. Wannan sun yi shi ne ko da a ce baka jin Turanci, sai ka zo nan sai ka danna musu. Amma kayan sannan, idan ka duba, ni na riga na musu magana saboda ina so ne license ɗin da na yi amfani da shi a bara ya riga ya ƙare, saboda na yi na shekara guda ne. Kuma ka sani, duk license ɗin da zaka, idan har ya zamanto license ɗin na hardware ID ne, yawanci ana na shekara guda ne. Sai ni riga ni rubuta musu cewa "If I want to purchase a Best Flash Tool license, how can I do it?" Ni fa na riga na sani, kuma na rubuta ne saboda in nuna muku yadda nake nawa tsarin, saboda akwai tsarin da su suke yi wani bi, mu kuma saboda yara ne na Malam Hizzako, ma'ana malamin gida, mukan iya canza abu daga yadda yake mu maida yadda muke so, kuma duk abu ɗaya ne. Idan ka duba, na tura wannan kalaman ƙarfe 3:44. A yanzu da nake wannan bidiyon muna ƙarfe 4:20 daidai. Idan ka duba dai kamar tserayen awa 1 da minti 20 idan ban yi kuskure ba. To a yanda ka tura, za ka jira, kana ganin dai lambar su ce ta WhatsApp anan, za ka jira na wani lokaci wanda za su turo ma abin da ya kamata ka yi, wanda daga cikin abin da dai za su iya tambayan ka shine, za su iya cewa, "To a yanzu fa za ka ba mu wannan hardware ID", wanda idan har na yi kwafi a nan wannan hardware ID din, idan na taho a nan zan iya ba su wannan hardware ID din, wanda wannan hardware ID din duk duniya za ka samu kwamfuta ta kawai adda shi, babu wani wanda kwamfuta shi za su iya zama ɗaya. Wanda idan har na ba su wannan hardware ID din, sannan sai in ba su sunan da nake so su saka mun, sannan kuma sai in ba su password ɗin da nake so su yi mun. Ma'ana a matsayin trial user ɗin nan, zan zo in rubuta Ɗan Ba Ƙarya Phone Repair ko kuma Ɗan Ba Ƙarya 2026 ko dai Ɗan Ba Ƙarya 2023, ya dai danganta duk abin da nake so. Password ma sai in ce, "To a yanzu ba naku nake so ba, ku bani nawa, gashi kaza kaza dot kaza dot 123 dot slash kaza kaza." Shikenan. To a duk yayin da fa na taho zan yi login, to wannan bayanan nawa da komai na riga na saya. Amma ina son ka san da wani abu: ko da ka saya license, idan har ka kuskura ka yi formatting, hardware ID ɗinka zai iya canza. Idan kuma hardware ID ɗinka ya canza, to ka tabbatar da cewa rajistar ka ta bi iska, saboda a duk yayin da aka yi formatting ɗin kwamfuta, to hardware ID yana iya canzawa nan take. Ina tunanin waɗanda sun kai activation ɗin tool ɗin da muke kira Mobile Edit Forensic, kusan zan cewa sun san wannan tsarin, wanda duk wanda yake da wannan tool ɗin da muke kira Mobile Edit Forensic, to ya kiyaye saka abubuwa masu virus, domin a duk yayin da kai formatting ɗin laptop ɗinka, to ina ganin cewa hardware ID ɗinka zai canza. Idan hardware ID ya canza, to babu yadda za a yi Ka koma ma account ɗinka. Sai dai da yake kuma muna da haɗin gwiwa da su admin na Saba Saba, wanda za mu iya kai musu ƙorafi mu ce ga abin da ya faru. Idan Allah ya sa sun ga dama, za su iya taimakon ka account ɗinka ya dawo. Idan kuma ta nuna musu ba nan ba nan, to ka asara account ɗinka. Da haka nake ba da shawarar duk tool ɗin da za ka yi amfani da shi, ka tabbatar da ingancin shi kayan ka sa a kwamfutar ka, saboda na riga na mana bayani, ana iya sata bayanai da ake kidnapping ɗin mutane, ma'ana ransomware, wanda za a iya sata bayanai ɗinka a kulle kwamfutan ka gabaki ɗaya, sai ka biya kuɗi sannan za a iya a buɗe ma. Da haka tare mu a bidiyo na gaba wanda za mu shiga cikin tool ɗin gadan-gadan, idan mai kowa mai komai ya kai mu. Idan kana da wata tambaya ko kuma ƙarin bayani, kana iya aje mana a ƙasar wannan bidiyon da kake kallo a yanzu, saboda mu san me za mu kawo mana a cikin wannan tool ɗin. Kayan in gurgusa kuma zan cewa dai na yi bayani akan za ka iya shiga WhatsApp kai musu bayani. To duk dai abu ɗaya ne, kakka ga ko ban taɓo ɓangaren WhatsApp, Facebook ba, wanda a ɓangaren Facebook ma za ka iya danna, za ka taru da su a Facebook. In kana da wani bayani za ka je ka yi. Ka sani Best Flash Tool bata cika yin updating ba, saboda yawancin license ɗin da matasa ke sai yawanci sun yin trial. Kamar matasa ba sa sayan license, da yawan matasa suna taya a trial user ne. Wannan dalilin yasa kamfanin Best Flash Tool yawanci kayan ta je ta saka sabon update zai ɗauki wani tsawon lokaci, wanda sabon update ɗin da za su yi, ka sani cewa sai ka biya license. Wannan abu ne wanda suka yi kyauta domin ka ɗanɗana ma wai ka ji yaya tsarin su yake, shin suna yi ko ba su yi. Amma idan har ka biya, ka tabbatar da feature ɗin da zaka samu, zaka same su 100%. Sannan kuma nan da wasu shekarar da za mu shiga 27, ina tunanin cewa Best Flash Tool za su rage ɓangaren trial ɗin nan, za su koma kawai just buy now. Da haka idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kana iya aji tambayan ka ƙasa wannan bidiyon, ko kuma akwai abin da kake so mu yi bayani akan Best Flash Tool wanda baka gane ba, sannan sannan shi ma za mu zo kan shi. Ma'assalam.